Jama'a, ashe ƙungiyar Izala gata ta yi wa Sheikh Alkali Zaria da ta dakatar da shi a wa'azi a garin Yobe. Ashe gata aka masa. A gaskiya ta yi halinta. Mun samu cikakken labarin abin da ya faru. Da mun ɗauki nauyi na ragamar abin duka mun ɗora wa Sheikh Sani a Jingir. Ni Aminu J Tamboy a karan kaina, ba uban wani ya sa ni in ba da haƙuri ba, ba wani ya tsorata ni ba, ra'ayi ne kuma da na fahimci gaskiya. Na ga dacewar in fito in janye kalamai na, sannan in ba wa Sheikh Sani Yahaya Jingir haƙuri dangane da irin maganganun da na yi a kansa, duba da abin da ya faru akan Sheikh Alkali Zaria. So an fahimtar da ni gaskiya, kuma na yi bincike na fahimci gaskiyar dalilin da yasa ya dakatar da Alkali Zaria a wajen wa'azi. Ashe gata ya yi masa domin ya kiyaye, domin kare lafiyarsa da rayuwarsa. Jama'a, ku saurari wannan bidiyon.
Wannan maganar, abinda kuka ji a midiya daban, abinda kuma aka kawo maganar daban, ku ba ku sani ba. Gwamnan jihar ya sa aka kira malam kai tsaye, DSS da wasu suka yi ta wannan magana. Da aka zo sai malam ya ce, "To wannan malami ɗana ne." Haka ya faɗi, ya ce, "Ku yi haƙuri, duk wani tunanin da kuke a kan shi, don Allah ku yi haƙuri, ku ban mun abuna, ni zan hukunta shi." To sai aka yi wani abu na cikin gida, aka ce to don a sa ita gwamnati ta huce da su DSS da wasunsu, a janye malam daga wajen karatun nan ya dawo gida, a sa wani ya ci
To da farko Allah ya saka wa Sheikh Sani Yahaya Jingir da alkhairi da ya yi ƙoƙari wajen kare martaba da mutuncin malam. Gwamnatin jihar Yobe sun yi yunkurin kama malam ne, musamman jami'an DSS, duba da irin wa'azin da yake. Amma abin da na sani shine duk abin da malam ya faɗa abubuwa ne da suke faruwa. Malam ya ce ana sace mutane, ana kashe mutane, ana ma mutane fyaɗe, kuma gwamnati ke da alhakin dakatar da wannan abun, kuma tana da daman da za ta dakatar, ba ta dakatar ba. Wannan maganan malam haka yake, kuma mu ma muna kan wannan maganan 100%. A yau idan gwamnatin Najeriya ta ce tana son wannan ta'addancin da ake ya dakata, wallahi tallahi ko ba a daina 100% ba, wallahi sai an samu sauƙi 70% to 80%. Saboda in ka gwamnati ta ƙyale ka, wallahi ganin damanta ne. Maganar da malam ya faɗa gaskiya ne, ana zaluntar mutane, ana ma mata fyaɗe, ana sace mutane, ana kashe mutane, ana tozarta al'umma. Muna kan wannan magana 100%. In dai wannan maganar ce malam ya sa aka ce za a kama shi har aka dakatar da shi a wa'azi, to duk sai dai a kame mu a kashe mu, saboda ƙasa babu tsaro. Ba za mu daina faɗa ba, babu ɗan durun wanda ya sai hana mu faɗa. Ƙasa babu tsaro, ana cutar da al'umma. Gwamnati ke da alhakin dakatarwa, bata dakatar ba, kuma za a je gaban Allah za a yi hisabi. Duk wani ɗan siyasan da ya ɗauki Alkur'ani ya rantse da Allah, ko ka ɗauki Bible ka rantse da abin da kake bautawa cewa zaka kare dukiya da rayukan al'umma, kuma ka bari ana kashe su, kana da hanyar da zaka ɗauki mataki baka ɗauka ba. Idan ka je gaban Allah zaka gaya wa Allah. Muna tare da Sheikh Alkali Zaria 100%. Allah ya ƙara wa malam lafiya, kuma wannan abin da ya faru kai ya tsorata ka. Ci gaba da gaya musu gaskiya, saƙonka yana zuwa inda ake so ya je, malam.
Ya Allah, Arewa ta rikice, kai Najeriya ma ta rikice. Ya Allah, yanayi ya ruɗe, mu ta kuka muna gaya wa Allah. Ko jiya sai da aka je jihar Borno aka ƙwace wani gari, aka kashe sojoji, aka kashe mutanen gari, aka sace mutum 100. Wannan wace irin ƙasa ce? Wannan Najeriya wace irin ƙasa ce? Wace irin ƙasa ce Najeriya? Mutum 200 a can an kashe, 100 a can an kashe, 50 a can an kashe. Yaro matashi ɗan bautar ƙasa, kowa yana ganin yadda aka kama shi, aka wulakanta shi, ana ba shi kashi, ƙarshe ma yanzu labari ya fito an kashe shi. Wace irin ƙasa ce a ce jahili murakkabi wanda bai san bihin ba ya sa bulala yana zana mai ilimi wanda aka kashe kuɗi aka ba shi ilimi don yi wa ƙasa hidima? Jahili ya kashe malami. Kaga abin da ake cewa, kare ya kashe ragon layya, ko menene? Kare ya ne ya kashe ragon layya. To fa wannan shine ranar tashin alkiyama. Shugabannin Najeriya za su sha ɗan karen wahala, za su sha bala'in azaba a wurin Allah in dai aka tafi a haka. Duk jini ɗaya na wani da ya zuba, tun daga shugaban ƙasa, na rantse muku da Allah ba zai sha ba a gaban Allah. Wallahi gwamnoni babu wanda zai sha, ɗan majalisa babu wanda zai sha. Jini ba wasa ba ne. A rusa ɗakin Ka'aba ya fi sauƙi a wurin Allah akan jinin musulmi guda. Rusa ɗakin Ka'aba ya fi sauƙi a wurin Allah akan jinin mutum guda. Wannan drama lokaci yayi da za a daina yin ta. Lokaci yayi ƙasa mai arziki irin Najeriya.
A ce wannan abin wai ya gagara shekara 14 bana da fara wannan banditry. Boko Haram bata mutu ba, su ma ta yi ta farfado. Haka ake. Bai yiwuwa shugabanni su sa ido ana kashe mutane yadda aka ga dama, ba daidai ba ne. Talakawa, bakin ku naku ne, ku koma ga Allah, ku yi wa Allah kuka, ku gaya wa Allah, ya Allah, kowa ya ta cewa anni maghlubun fantasir, ya Allah an rinjaye ni, ya Allah ka taimake ni. Dole muna buƙatar addu'a, mu yi ta yin addu'a, mu nace wa Allah, mu yi ta naci. Wannan al'amarin in an ci gaba da kashe mu haka za mu ƙare. Bahaushe ya ce zara bai barin dami. Babu yankin da zai yadda a kashe mai mutum 20 yau, gobe a kashe 30, jibi a
Jamhuriyar Musulunci na Iran, ta bakin gwamnatin Iran ɗin, mai magana da yawun ma'aikatan harkokin wajen Iran, wato Ismail Baghaei, ya bayyana ma manema labarai cewa gwamnatin Iran a shirye take tsaf na tarwatsa Isra'ila gaba ɗaya ƙasar ta tashi. Ta ce muddin Amurka da Isra'ila suka ce wai canjin gwamnati za su yi a Iran da ƙarfin tsiya, suna tabbatar ma Amurka da Isra'ila ba zai yiwu ba. Shine na farko. Na biyu kuma, muddin suka ɗau haraman wannan aikin, to sun tabbatar ma Isra'ila da Amurka cewa Iran za ta kai ma tashan nukiliya na Isra'ila da ke Dimona hari, wanda mai kai ma tashan nukiliyan Isra'ila da ke Dimona hari yake nufi? Yana nufin cewa za a samu radiation, wato za a samu nau'in girgizan ƙasa a Isra'ila. Sun ce za su tarwatsa tashar nukiliyan gaba ɗaya, yankin kowa ma ya tashi, tun daga Iran ɗin har ƙasashen Larabawan har ita Isra'ilan, kowa sai ya zama tarihi. Ismail Baghaei ya ce duk matakin da suka ɗauka a yanzu shine daidai, suka ga ya dace, kuma Amurka ta san da sanin cewa mutuwan sojojinta sama da 700 yanzu da ya kasance ba a yi komai ba. Shi ma ministan harkokin wajen Iran, wato Said Abbas Araghchi, ya ce suna jiran zuwan sojojin Amurka su zo su ga ikon Allah, za su sha mamaki. A shirye suke da duk wani nau'i da wani mataki ko Amurka ko Isra'ila take shirin ɗauka. Sun daɗe suna shirin yaƙi, kuma shirinsu yana kan daidai don suna ganin nasara. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai sauƙi, data mai arha, data mai daɗin amfani, data mai ƙarko. Na gode.